Yau insha Allahu bayani na akan wannan ciyawa ce mai suna ruɓatari. Tana dai da wasu sunayen daban, ya danganta ga sunan da ake kiranta da shi a unguwarku ko garin da kake. Amma mu nan a ɓangaren mu muna kiranta da suna ruɓatari. Za ka ganta tana yin wasu fararen furanni a samanta, tana da yawa a cikin unguwanni ko gefunan gidaje. Za ka riƙa ganin ta, ba ta da wata wahalar samu. Ga yanayin ganyenta. Gani? Ciyawa ce da take ragargaza sanyi sosai sosai, ko wanda ke fama da limoniya ko kuma asma. Idan asma ce mutum yake fama da shi, abin da ake so iya waɗannan furannin kawai za a nema, iya waɗannan. Gashi nan tana yin surututu da yawa a jikinta, yana da yalwa a jikinta kamar yadda ganyenta yake da yawa. Ganyen dai kai da kaɗan ya fi furannin yawa. In aka samu furannin da yawa, sai a shanya su su bushe, sai a samu wato sanya wacce Hausa suke kira uwar magunguna. Sanya ko kuma a ce ƙustul hindi, amma a kula ba ƙustul hindi albahari ba, ƙustul hindi kaɗai. Akwai ƙustul hindi, akwai ƙustul hindi albahari. To ƙustul hindi sanya, sai a same ta ita ma garinta, sai a haɗa yawan sai ya zama yawa ɗaya. Shikenan sai a daka a gari, mutum ya riƙa sha a shayi ko a ruwan zafi. Wannan ingantaccen maganin asma ne ko pneumonia, in Allah ya so ya yarda.